Shalkwatar rundunar sojin ƙasar Najeriya ta mai da martani kan zargin da ake yi mata bayan kai hari da bama-bamai akan al'ummar jihar Kaduna wanda ya sanadiyar rasa rayukan al'umma da dama. Inda kuma shalkwatar ta tabbatar da cewar mutane 81 ne suka rasa rayukansu da kuma ƙwaya 70 da suka jikkata. Kuma rundunar ta ƙara ba da tabbacin za ta na tantance tare da tabbatar da inda za ta na kai hare-hare don gujewa afkuwar irin wannan lamari a nan gaba. Ko da cewar a hannu guda hukuma mai bada agajin gaggawa a binciken da ta gudanar ta gano cewar akalla mutum 85 ne suka mutu, inda wasu rahotannin kuma a gefe guda suka bayyana sama da mutum 150 ne suka mutu. Wanda shalkwatar rundunar sojin Najeriya ta bakin jami'in yada labaranta, wato Manjo Janar Edward Buba, a rahotannin da ya fita a wannan rana ta Juma'a 8 ga watan 12 na shekarar 2023, ya ba da tabbacin cewar rundunar sojin Najeriya ta yi matuƙar kaɗuwa da faruwar wannan al'amari. Yana mai bayyana cewar kuma ƙungiyoyi da sauran ɗaiɗaikun al'umma da suke da zarge-zargen cewar rundunar sojin ta kai hari tana sane ne don yunƙurin rage yawan al'ummar da ke arewacin Najeriya, wannan zargi ba daidai ba ne. Ta kuma ƙara da cewar a cikin jami'an sojin Najeriya akwai ƙabilu daban-daban, wanda ko kaɗan rundunar sojin Najeriya ba ta da wani shiri ko kuma wani tanadi na yunƙurin durƙusar da wani tsagi na al'umma. Yana mai bayyana cewar amma rundunar sojan ba za ta hana masu zargi su yi zargin su ba. Gaskiyar al'amarin dai shine kuskure aka samu aka kai wancan har-hare. Ya kuma ƙara da cewar a binciken da rundunar soja ta gudanar zuwa yanzu ta tabbatar da mutuwar mutane 81 tare da jikkata mutane 70 wanda a halin yanzu suke kwance a gadon asibiti. Inda kuma ta sake tura jaje da ta'aziyyarta ga al'umma da 'yan uwan wanda lamarin ya ritsa da su, tare da shan alwashin gudanar da bincike da ɗaukan mataki. Daga ƙarshe kuma shalkwatar rundunar sojin Najeriya ta bakin Edward Buba ya rufe da cewar rundunar za ta ringa tabbatar tare da tantance inda za ta kai hari don gujewa afkuwar irin wannan a gaba. Wannan yana zuwa kwanaki da suka doshi 6 kenan da rundunar sojin Najeriya ta kai hari da bama-bamai kan al'ummar jihar Kaduna da ke yankin Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi, wanda suke gudanar da maulidi tsakar dare, inda ta jefa musu bam wanda hakan ya sanadiyar rayuka da dama. Sai dai koya kuke kallon wannan matsaya ta rundunar sojin Najeriya? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata.